Ya gan mu ɗauke da buhuwan shinkafa muna bi kwararo kwararo, lungu lungu. Insha Allah ban yi tunanin cikin garin Gusau Local Government ba akwai wani lungu wanda abinci bai kai ba.
Abubakar Imamu wata ne 3 zuwa 4 cikin local government, amma ya yi abun da asalin 'yan Galadima cikin shekara kusan 20 da an kai ana mulki ba mu taɓa samun ɗan siyasar da da mu kunya ba irin Abubakar Imamu Barista.
Bugu da ƙari ba ga sallah, mutane sun ga yadda an kai rabon abincin jajibiri wanda mutane suka yi sallah cikin walwala, wanda hatta da shanun jajibiri mai girma ciyaman ya samar, kuma an yi rabon su ga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma, waɗanda da kunnuwa na cikin gari na ji mutane suna faɗin cewa gaskiya wannan tsari na mulki na Honorable Abubakar Imam Barista, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, kusan a ce ba a taɓa ganin irin shi ba.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Alhaji Bello Abdullahi Alfijirti, wanda aka yi sani da Bello Mai Shayi.
A Alhaji Bello Mai Shayi, wannan ita ce shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyarci wannan gidan TV namu.
To, abinda makasudi na nazarta wannan gidan TV, na ziyarci wannan gidan TV mai albarka domin in zo in ƙara amsa saƙon godiya da al'ummar Gusau Local Government suka yi dangane da irin ciyarwar da shugaban karamar hukuma na Gusau Local Government, Honorable Abubakar Imamu, irin ƙoƙarin da ya kai da jajircewa da ya kai akan ɗawainiyar al'umma, ba dare ba rana ba hutu ga rayuwa ta yi, ina yayi hidima al'umma, ina za hidima al'umma. Shi yasa na ce to zan zo in ƙara faɗa ma duniya cewa irin hidimar da yake da al'umma, musamman ciyarwar da an kai cikin azumi, al'umma kowa ya gani, abinci ya kai kwararo kwararo, lungu lungu. Sannan turamen zannuwa sun isa ga hannun mabukata. Duk wanda yake ganin ya samu turmin atamfa ƙarƙashin Gusau Local Government, to ta hannun mu ya same shi bi iznillahi rabbi. Shi yasa nake isar da saƙon godiya ta ga uwanmu Huriya Dauda Lawan Dare da mai gidanmu Dr. Dauda Lawan Dare, irin gudunmawar da yake ba ciyamoma akan taimaka ma al'umma, saboda ciyamoma su ne an makusanta na yadda abu zai kai ga hannun talaka. To alhamdulillah, bakin gwargwado yana ƙoƙari mai girma gwamna, sannan su ma suna isar da saƙunan su ga hannun al'umma talaka, musamman wanda bai da shi, wanda bai san da zai ganin gwamna ba, ga gwamna ne kusa gare shi, wato shine Honorable Abubakar Imam a ɓangaren Gusau Local Government. Abin da nake magana kenan, duk wanda bai san da zai ga wani babba, wani hamshaki, wani ɗan siyasa na yankin su, to in dai zai ga Abubakar Imam, insha Allah hakati za ci ruwa.
A wasu sun yi koka akan cewa wannan tallafi da aka baya a wannan sallah kusan an ba 'yan siyasa kurum ne, ma'ana su talakawa waɗanda ba su kai ga camuwa abun bai kai gare su ba. Kai kana ɗaya daga cikin waɗanda kila kun kai rabon kayan, wani tabbaci za ka ba al'umma na cewa abun ya kai ga waɗanda aka yi domin su?
Ina da tabbaci da kwararo kwararo mun shiga, kowa ya gan mu ya san, duk mai biya kafa watsa labarai ta social media ya gan mu ɗauke da buhuwan shinkafa muna bi kwararo kwararo, lungu lungu. Insha Allah ban yi tunanin cikin garin Gusau Local Government ba akwai wani lungu wanda abinci bai kai ba, musamman shinkafa. Sannan kowa ya sani muna da local, muna da ward kwara biyan nan cikin garin Gusau. Kowa ya ga irin da muka raba turamen zannuwa cikin Tudun Wada, muka raba Sabon Gari, muka raba Madawaki, muka raba Galadima, muka raba Tudun Wada. Kowa ya gani. Insha Allah ban tunanin akwai wanda bai samu turamen zannuwa ba.
Menene fatan ka ga shi a wannan shugaban karamar hukuma naku, ko in ce na Gusau, da kuma ita wannan gwamnati baki ɗaya?
Abun da fata ta ga wannan ciyaman na Gusau Local Government, ina mai fata alheri. Bancin fata alheri, ina ƙara godiya da damar da yake ba mahi yawanci kansulola ne. Duk abin da zai yi zai bi su sau da kafa, sai ya ga abubuwa sun kai ga hannun talaka, ba zai ba su da hannuwa su ba, zai yi tsaye tsayen daka kawai yadda ake ɗauka amana a bashi, zai tabbatar da amanan nan sai ta kai ga hannun mabukaci wanda gwamna ya ce a ba abun nan. Ina godiya da abubuwan da yake da damar da yake ba kansulola ne waɗanda suke tare da shi 100%, damar da yake ba su abu ya kai ga hannun wanda ya buƙaci. Kowa ya sani irin gwagwarmayar da yake yi, musamman Gusau ta biyu.
Da an ci ga wani abu ya faru, ya sheka da gudu ya ce wurin ɗawainiyar jama'a, ko dama bai samu wanda zai zauna ba ya samu awa 2 tsakanin da shi da iyali ne. Da an ci ga wata buƙata ta al'umma, ya sheka da gudu. Kowa ya gani shekaran jiya jiya Allah ya kaddari mai girma gwamna ya ƙara ba su motoci domin mi? Saboda irin jajircewar da aka yi, saboda an ce shaidun duniya shine na kiyoma. Kowa ya gani irin jajircewar da suka yi akan ayyukan da suke yi. Mai girma gwamna ya ce ga ƙarin mota ya ba su domin ɗawainiyar da suke da al'umma. Kowa ya gani. Alhamdulillah, muna godiya ga kwamishinan local government ta CFS, local government ta CFS, irin gudunmawar da yake bamu shi ma muna godiya gare shi, saboda lokacin da aka ba da motocin ya buɗe baki ya ce kowa ya sani Abubakar Imam, chairman na Gusau local government, jajirtacce ne, jarumi ne, jajirtacce ne. Shi yasa ga mota gwamna ya bashi domin ya ƙara dagewa kwararo kwararo, lungu lungu ya shiga domin hidima al'umma. To alhamdulillah, kowannen ɗaya alhamdulillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Naziru Muhammad Nagzi, wanda ni ne DG social media na shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
A kusan idan an ka ce shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau, za a ce yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi wanda al'umma suke ɗan yaba masa akan ƙoƙarin da yake yi. A menene sirrin wannan nasarar da kuke samu?
So alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya gwada mana an yi sallah lafiya kuma an ƙare lafiya. Mu kuma muna ƙara amfani da wannan dama domin mu miƙa saƙon gaisuwar mu zuwa ga al'ummar Gusau da kewaye. Sannan kuma abu na biyu, abin da ya ƙara burge mu akan wannan har ya samu ka zo wannan gidan talabijin mai albarka domin mu isar da saƙo, shine irin gani yadda mai gidanmu shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Abubakar Imam Barista, yake faɗi tashi kullum, babu dare babu rana, domin ya ga cewa al'ummar Gusau suna samun sauƙin rayuwa a roman demokuraɗiyyar mulkin shi, musamman a yankin Gusau ta biyu wanda yake fama da matsalar tsaro, wanda kowa ya gani mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau irin faɗi tashin da yake yi na ganin cewa an samar da harkar tsaro, musamman a yankunan mu na Gusau na biyu irin Rijiya, Mada, Wonaka, Ruwan Ɓore, Magami da kuma Wanke, wanda ko a kwanakin baya al'umma sun gani shaida ce mun kawo rahotanni kai tsaye daga garin Rijiya bisa ibtila'in da yake faruwa ga wayan al'umman yankin, wanda mai girma shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau, Honorable Abubakar Imam Barista, bai yi ƙasa a gwiwa ba. Daga jin labarin abin da yake faruwa, nan take ya haɗa jami'an tsaro haɗin gwiwa da askarawa da kuma JTF, wanda aka ɗunguma da kai ne ya shiga cikin mota ya je har cikin garin Rijiya ya jajanta musu bisa ibtila'in da yake faruwa da su, sannan kuma ya taimaka musu da katihu da abinci da sauran abubuwa. Sannan su kansu jami'an tsaron bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ba su mashuna da kuma sauran allowances da dai wasu kayan aiki haka wanda suka buƙata don ganin cewa an samar da tsaro a yankin Gusau ta biyu, musamman a yankin Rijiya Wat. Sannan kuma idan ka dawo na ɓangaren cikin gari, al'umma su shaida ne irin yadda shugaban karamar hukuma yake faɗi tashi. Duk inda an ka ci ga wata matsala ta al'umma, baya bacci dare da rana. Kullum gidan shi idan ka je zaka isko al'umma cincirundu, ƙungiyoyi ne daban-daban, kowa da abubuwan da suke zuwa, kuma bai taɓa cewa ba zai yi ba. Inda abin da yake iya yi zai gaya maka zai yi, wanda ba zai iya ba zai gaya maka cewa to a yi haƙuri game da nan da yawa. So alhamdulillahi, al'umma su shaida ne, musamman ga yadda an kai rabon abinci. Mutane sun ga cewa yadda aka yi rabon abinci lungu-lungu, sako-sako. Sannan an yi rabon abinci matakin ƙungiyoyi na mata da na matasa waɗanda sun kai gwagwarmaya na kafa gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma ƙungiyoyi na mata na Mama Muhuriya. Duk kowa ya ga yadda an kai wannan. Sannan kuma nan bugu da ƙari ba ga sallah, mutane sun ga yadda an kai rabon abincin jajibiri wanda mutane suka yi sallah cikin walwala, wanda hatta da shanun jajibiri mai girma ciyaman ya samar, kuma an yi rabon su ga ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma, waɗanda da kunnuwa na cikin gari na ji mutane suna faɗin cewa gaskiya wannan tsari na mulki na Honorable Abubakar Imam Barista, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, kusan a ce ba a taɓa ganin irin shi ba.
A gashi kana ta yawansa akan irin halin kirkin su na taimaka mutane, amma kuma akwai mutane masu kukan cewa a yana da nauyin hannu, ma'ana wurin ungu a yana da ba kasafai za ka jori ne ka nemi abu a waya baka ba.
Mene ne gaskiya wannan magana?
To, masu kallon mu, ai na san cewa shi mutane alƙali ne, mutane alƙalai ne ga abubuwan da ke faruwa, musamman ga Gusau ta local government. Kowa ya san cewa tun kahin mu a shi wanga mulki irin ƙalubalen da muka fuskanta, sannan kuma yanzu ma still ma muna cikin mulki, ƙalubalen ba fasa ya ba dan sai abin da ya ci gaba. Saboda mu 'yan siyasa ne, dole duk abin da aka faɗa muna za mu kashe kunne mu ji inda muke da kuskure sai mu yi ƙoƙari mu gyara, inda muke kuma akan daidai. Ka san cewa ba lalle ba ne ka yi ma kowa daidai, wani koda a cikin jam'iyyar ku guda dole sai ya soki abin da kake yi, balle ma wanda ba jam'iyyar ku guda ba. Magana cewa wai mai girma ciyaman na Gusau Local Government yana da nauyin hannu, wannan ra'ayin wasu ne wanda idan sun faɗa haka ra'ayinsu ne suka faɗa. Shi kuma ra'ayi ba za ka hana mutum ya faɗi ra'ayin shi ba, tunda shi adda bakin shi, kuma fage ake na siyasa, shi zai faɗi abin da yake so da abin da ya mai daɗi. Amma ni na sani cewa, kuma sauran al'umma ma sun sani cewa mai girma ciyaman shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, gwargwadon hali da ka ji da buƙatar ka, tun kafin ma ya zama shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau yana iya ƙoƙarin shi. Duk wasu al'umma da za su zo mai da koke, to insha Allahu ko baka samu gaba ɗaya ba, sai an samu an maka wani abu daga ciki. In ma har ga lokacin abin ya fi ƙarfin shi, zai iya ce maka to insha Allahu zuwa lokaci na gaba akwai abin da zai maka, ka yi haƙuri. So magana waye mutum ya ce yana da nauyin hannu, wannan kawai magana ce yarfe ne irin na 'yan adawa, wanda kuma idan mutum ya yi wannan ba za mu yi mamaki don ka faɗa haka akan mu ba, saboda mu 'yan siyasa ne, kuma duk wanda ka siyasa dama ya san cewa za a dinga faɗa maganganu akan shi daban-daban, da waɗanda suke na ƙarya da waɗanda suke na gaskiya.
Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, sunana Bilyamin Ismaila Sharu, sarkin yaƙi na gidan Barista Abubakar Imamu, Ciyaman Gusau Local Government.
A kusan idan duk wanda ya san Abubakar Barista ya san kusan unguwa guda kuke, kuma baya ga zaman unguwa guda a yankin Galadima, yanki ne wanda ke cike da ƙalubale, musamman ganin cewa yankin kusan manyan 'yan siyasa biyu kawai ya mallaka a jam'iyyar PDP. A wani ƙoƙari wannan mai gida naku yake yi a na gani ya tallafa ma al'umma, musamman a yankin da ya hito, kasancewar 'yan dambu ya bejin mai?
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, ko kuma in ce shi masu hankali in za ku lura, ni na san mai girma Ciyaman Abubakar Imamu Barista tun kafin ya zama shugaba na ƙaramar hukumar mulki na Gusau yana ƙoƙari duk abun da ya taso ganin ya 'yan Galadima sun mora. Saboda ni ba zan taɓa manta ba lokacin da tun kafin ma ya fara yaƙin neman zaɓe, tun farkon hawan mai daraja gwamna da Your Excellency Dauda Lawal Dare, ya samo mana vacancy na fom, wanda ni kaina ƙarƙashi na ya ban fom guda huɗu, waɗanda fom ni na ga makarantar ga ta Zakas College of Science ga ta Zakas, na ya ban fom guda huɗu. Kuma daga cikin fama-faman da nan da ya bani, 'yan Galadima sunan bayaniya huɗu waɗanda yanzu haka sun yi final year ga makaranta. Kuma Abubakar Imamu babu ko naira, tun daga kuɗin registration, kuɗin hand out, kuɗin komi, kai har da kuɗin transport, waɗanda ni na sani shi ka turo min kuɗi yaran nan da ya sa makaranta, yana cewa Biliya, ga yaran nan marayun Allah da an ka ba fama-famai na Zakas, a je a ci gaba da ba su kuɗin transport. Waɗanda da a ce wannan lokacin na san mata daga cikinsu guda biyu wanda banda gudunmuwar da ya ba yawa mata kuɗin transport, da wallahi ina mai tabbatar maka cewa karatun nan zai tsaya, saboda sun hito daga gidan talaka, kuma gidan talaka, kuma su kansu gaba ɗaya 'yan Galadima ne. To ina jinjina mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki na Gusau da irin roman dimokuraɗiyya da asal da shi yankinmu. Dan ni siyasa tun da na fara siyasa, na kusan na fara siyasa tun 2011, na fara jam'iyyar PDP, amma ban taɓa ganin matashi wanda ya ceci 'yan uwa ne matasa ba, balle cikin yanki na Galadima, kamar Abubakar Imamu Barista. Saboda yau Abubakar Imamu, idan za ka gaya ma halaye ne Abubakar Imamu, ko ya kake ka zo mai da buƙata, zai tsaya saurare ka ya gaya mi attahe da kai. Kuma in ya saurare ka, mutum ne wanda adda magana guda, bai ce ma ka je ka dawo zai maka abu nan. In yana da abun da zai baka nan, zai baka abu nan. Idan bai da shi, zai gaya ma gaskiya. Tun kafin ya zama shugaban ƙaramar hukumar mulki local government na san da wannan abu. To muna godiya ga irin gudunmuwar da ya ba 'yan uwanmu 'yan Galadima, saboda mu kanmu yanzu Da APC kuma Abubakar Imamu babu ruwa ne da wai kai dan jam'iyyar PDP ne. A'a, ya ce shi babu ruwa ne da APC kakai da ina kakai, duk abu in dai roman dimokuraɗiyya ne, in dai kai dan Gusau ne, to yana ƙoƙari ya ga an kai ma abun nan kai ma ka amfana. To muna godiya ga mai girma ciyaman da irin amanar da muka bashi. Mu sai mu ce kwalliya wallahi ta biya kuɗin sabulu. Abubakar Imamu wata ne 3 zuwa 4 cikin local government, amma ya yi abun da asalin 'yan Galadima cikin shekara kusan 20 da an kai ana mulki ba mu taɓa samun ɗan siyasar da da mu kunya ba irin Abubakar Imamu Barista. To babu abun da za mu ce ma Abubakar Imamu, muna godiya. Ubangiji Allah shi jikan mahwari, Allah shi kai rahama cikin kabarinsu. Sannan mu yanzu Abubakar Imamu mu ya biyo bashi insha Allah, kuma za a kai hagen da cewa ba ma sai ya hito layin zaɓe ba, mutanen nan da ya taimaka suna nan suna kallo ne, kuma suna roƙon Allah shi kai su lokacin da za su biya bashin abin da ya masu. Suna nan suna kallo, kuma kowane lokaci suna mai addu'a da fatan alheri. To muna godiya ga mai girma ciyaman, Ubangiji Allah shi ƙala riƙa mai ya gama mulki ne lahiya cikin kwanciyar hankali. Abubuwan da ka taso in ba na alheri ba, Allah ka kawar mai da su. Ubangiji Allah ka ƙala tsaya mai bisa ga mulki ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.